To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To, kamar yadda aka saba 'yan uwa, muna muku barka da shigowa wannan gida namu mai albarka mai suna Adrakna TV. Inda muke haɗa magunguna kala-kala kuma masu sauƙi kuma masu amfani a jiki da yarda Allah. To, kamar yadda aka sani, yau ma gashi mun kawo muku, mun zo muku da wani sabon haɗi, wani sabon magani. Na farko dai, kafin mu ci gaba, muna buƙatar ku, in wannan ne farkon shigowarka cikin wannan gida namu, muna buƙatar ku yi mana subscribe, gashi nan da jan rubutu a ƙasa da alama kuma ƙararrawa, ku latsa like kuma ku yi share don 'yan uwa duka su gani su amfana ga wanda yake buƙata. To, alhamdulillah, bari mu koma kan aikin gadan-gadan. Kamar yadda kake gani, wannan magani ne, ko kuma yadda kuke gani, wannan magani ne za mu haɗa shi a ɓangaren girman hips, ma'ana ƙugu, ƙugun kuma irin na mata, ba maza ba. Wanda Larabawa ne suke ce mai hajamul mu'akharat wal ardaf, su kuma Turawa suna ce mai hips enlargement. To, gashi nan cikin nufi na Ubangiji mun samu yadda ake haɗa wannan a haɗi. To, kamar dai yadda kuke gani, za ku samu waɗannan abubuwan. Wannan abin da kuke gani 'ya'yan ɓaure ne, ma'ana da Larabci tin. To, shi ne ake samowa. Idan aka samo shi nunanne ake samowa, yauwa, kuma ko da an bar shi ya bushe ma za a iya amfani da shi. Idan aka samu 'ya'yan ɓaure kamar yadda kuke gani, za a tsaftace shi, a wanke shi, a cire masa duk wani datti na jikinsa, yauwa, sai ya kasance an ajiye shi gefe guda kafin mu zo kan haɗa shi. Na biyu kuma, wannan da kuke gani riɗi ne. Riɗi mai kyau shi ma ake samowa a gyara shi, a cire masa duk wata ƙasa da take jikinsa ko kuma tsakwakwai ko wani datti. Riɗi dai irin wannan namu bai zama wajibi ba a ce sai an surfa shi ba. A'a, ba a ce sai an surfa shi ba, kar wata ta tambaye ni cewa sai an surfa shi, sai an jiƙa shi, sai a'a. Ga shi nan muna nunawa a hankali kwance duk yadda ake yi. Yauwa, a samu riɗi mai kyau kuma kamar wannan mai ɗan datti-datti ne aka gyara shi nan, wai ya ɗan samu da yake lokacin da aka zazzage shi bai ida nuna ba. Shi yasa yake da wannan 'ya'yan baƙaƙe, bai ida ƙosawa ba sosai ba. To, ala ayyi hal dai muna buƙatar riɗi a cikin wannan haɗin da kuka gani. Domin kuma mafi yawanci duk abubuwan da za a haɗa wanda ya danganci mata, za ku ga ana haɗawa da shi. Yana ba da wani reaction kuma yana taimakawa wajen bunƙasa duk wani abu na jikin mace. Misali tun daga girman nono abin da ya yi sama. Daga nan gurin kuma sai mu ajiye, sai mu samu dabinon mu ƙulu-ƙulu mai kyau, gashi nan kun gan shi nan ne kuma manya. Idan muka samu wannan dabino namu mai kyau, to a nan gurin dai ba a buƙatar busasshen dabino a nan wannan gurin dai inda muke magana yanzu. Akwai inda ake buƙatar sa, insha Allahu za mu zo mu nuna da yardar Allah. To, za mu samu dabinon mu kamar yadda muke gani, a nunannen dabino wanda yake mai tsafta kuma gashi manya, mai irin wannan jiƙewar, ma'ana mai irin wannan zaƙin, mai irin wannan lemar. Kun gani kamar yadda za ku ga yana ɓaruwa, mai taushi ake samu kamar haka. Yauwa. To, ana samun dabino irin wannan ake samu wanda za ka danna shi da hannunka ya ɓaru dandanan. To, zai kasance mai kyau. Idan muka samu dabinon mu kamar yadda muke gani, to sai mu ajiye shi shi ma gefe, sannan sai mu koma mu samu man zaitun, ma'ana zaitun zaitun. Idan muka samu zaitun zaitun, ka duba ka samu mai kyau, wannan mai yala yalan shi ne mai kyau. Akwai wanda za ka ga yalan shi ko kuma hasken shi bai kai haka ba, za ka ga kamar kwanti yake. A'a, to wannan mai haɗi ne ko kuma baya da kyau. Shi yasa duk lokacin da aka je siyayya a riƙa lura. Shi yasa muke nuna muku gashi nan a bidiyo don mutum ya gani sosai. In ma da shi za ka tafi kai screenshot ɗin shi, akwai dama muna bari don kai screenshot ɗin shi sai ka tafi da shi ka nuna man zaitun mai kyau. To, wannan shi ne wanda muka fi yarda da shi kuma ya fi amfanuwa a jikin ɗan adam, kuma shi ne muke haɗa magunguna da shi, kuma babban kamfani ne kamar wannan kamfanin na Hawat. Insha Allah kuna kallon bidiyoyina na TikTok za ku ga ina nuna sunan kamfanin insha Allah. To, daga nan sai mu ajiye shi gefe guda, sai mu samu hulban mu wadda take mai kyau, tsaftatacciya hulba dai wannan wadda kuka sani. Idan aka samu hulba sai mu tabbatar da cewa mun gyara ta. Yauwa, in mai ƙazanta ce, barantana ma hulba ba ta zuwa da ƙazanta tunda direct take zuwa daga waje.
Kuma a gyare take zuwa. Amma ana samun wadda bata kai ita ma wannan haske ba, amma duka lafiya lau ne. Ana samun wadda bata kai wannan yellow ba da cizawa ba. Yawwa. To ala ayyi hal za mu samu dai hulba, ya kasance mun samu hulban mu wadatacciya, domin in muna so mu yi da yawa sai mun tanadi hulba kuma da yawa. To shi ya sa muka nemi wannan hulbar da kuke gani mai kyau ita ma. Ba za mu iya cewa ga kamfani ba ko kuma makamancin irin haka ba. A'a, ita kawai hulba za ka iya neman ta ko da bata kai wannan ba. Wata za ka ga ta fi wannan ma girman 'ya'ya, ƙulu-ƙulu za ka ganta ta ƙosa. Wata kuma za ka ga bata ida ƙosawa ba, wata kuma tsaka-tsakiya. Idan muka samu hulban mu, to ala ayyi hal sai mu ajiye ta gefe guda, sai mu samu zuman mu mai kyau. Zuma mai kyau, za mu duba zuma mai kyau za mu samu. Da Allah kar mu sa baƙar zuma. Akwai wanda suke yin amfani da baƙar zuma kuma abu ya ƙi, sai ka ji sun kira ni sun ce sun yi didi da didi, amma abin bai yi ba. Wasu bazar ƙwaila suke dafawa. Akwai mutanenmu wanda suke zuba bazar ƙwaila suna haɗawa cikin wannan zuma. To saboda haka a riƙa kiyayewa kuma a riƙa lura. Ita zuma ta gaske ta mai kyau tana ƙamshi. Tana ƙamshi, dole za ka ji ƙamshin zumarta. Ko buɗe bakin kwalbar kai ka shinshina, to za ka ji tana ƙamshi. Sannan kuma in dai a Islamic chemist ka saye ta, da yardar Allah mai kyau ce. Da yardar Allah. To daga nan gurin sai mu ajiye ta, sai mu tafi fagen fara aiki. Haka za mu tafi riɗi, sai mu zuba shi a cikin frying pan, sai mu soya shi. Ba za mu bar shi haka ba gaskiya. Yauwa. Domin ba zai mana aiki ba in muka ce za mu bar shi a ɗanye. In kuka lura gashi mun zuba shi cikin frying pan ɗinmu, busasshen frying pan, kuma mun ɗora kan wuta muna soya. In kuka lura har ya fara canzawa, gashi nan ba kamar yadda yake ɗazu ba. Za ku ga gashi nan ya ɗauko ja, ya ɗauko brown haka. Kun gani, za ku ga duk ya ɗan yi brown. Idan ka yi comparing da wancan na cikin wannan kwano da zuwa yanzu, za ka ga akwai canji sosai. Yauwa. To shi ya sa riɗi a cikin wannan haɗin dole sai an soya shi. Dolen dole sai an soya riɗi. Ba a zuba shi haka nan a ɗanyensa. Dole sai an soya shi sannan. Yauwa. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yauwa. Kuma da duk lokacin da aka ɗora sabo zai iya shigo maka kai tsaye ko ya shigo muku kai tsaye da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. To idan aka gama wannan soya riɗi, sai ya kasance an sabke shi, an bakace shi. Yauwa, saboda akwai 'yan ƙanana wanda ba su da kyau, su ma za a iya fitar da su a ciki. Yauwa, ana bakace shi ne a zauna sosai a gyara shi in da yawa ne. In ma kaɗan ɗin ne, har wa yau dai ana gyara shi. Domin a wannan lokacin ne wasu abubuwan za ka ga sun fita, wani abun wanda ba riɗin ba shi ma zai kuma fita. Ya kasance dai ya soyu sosai kamar yadda kuke gani. Kun ga an ɗau lokaci ai ana ta soya shi. Farkon bidiyon da aka nuno muku zuba shi kenan a cikin frying pan. Yauwa, to da yake wutar tana da ƙarfi shi ya sa na ɗora shi akan electric nake juya shi, ba ma gas ba ne ba. To daga nan sai mu ajiye riɗi gefe guda, sai mu ɗauko hulban mu. Idan muka ɗauko hulban mu, ita ma za mu sarrafa ta ne kamar yadda kuke gani. Yauwa. In muka ɗauko hulban mu sai mu zuba cikin kasko. A'a, ita ba soya ta ne za a yi ba. Ba soya ta za mu yi ba. Na yi haka ne dai kawai. Ba soya ta za a yi ba hulba. Kawai dai za mu ɗauki ruwa, ɗan madaidaicin ruwa, sai mu kwaraya mata a ciki. In kuka lura da yake ruwan zafi ne na zuba. Ba wai kaskon ne ya ɗau wuta ba, a'a. Ruwan zafi ne na zuba. Ban ma kai ga ɗora ta kan wuta ba. Ita kan mangal na ɗora ta bisa gawayi. Kun ga yadda ta fita farfasa? Yauwa. Sai an tabbatar da duk ruwan jikinta ya gashi nan ya fita. Ruwan jikinta za ku ga duk ya yi yellow ruwan kalarta. Yauwa. Ruwan jikinta zai fita duka gabaki ɗaya, kalarta za ta fita. Za ta dawo kamar ba hulba ba. Za ku ga tana buɗewa. Ai. To daga baya in an dafa ita kuma sai a zo a tace ta kamar yadda kuke gani. A tace ruwan kamar haka. Maimakon a ce a je a zuba da ita gabaki ɗaya, sai a tace ruwan. Kun gani? To a wannan gurin ruwan muke buƙata kawai. Ba mu buƙatar komai. Ita hulba yanzu mun gama amsar ta, mun gama buƙatar ta a nan gurin dai. Yauwa. Yauwa. To kamar yadda kuke gani hulban mu ce muka tace.
Mun tace ta, kun ga yadda ruwanta ya bayar. Kun ga ruwanta? Yauwa, kun ga ruwanta kamar yadda ka san hulbar duka gabaki ɗaya. Yauwa. To, bayan mun tace hulbar mu, mun tace ruwan hulbar mu, sai mu koma gefe. Sannan kuma take yanke za mu iya ɗauko a riɗi, gashi nan shi ma mun gyara shi. Ɗan wanda muka samu gashi soyayyen riɗin mu, mun daidaita shi, mun dawo da shi gurinsa. Sai mu kawo blender mu mai kyau wanda za mu iya markaɗa waɗannan abubuwan a ciki. To a wannan lokacin ne duk wani dabino sai mu ɓare shi mu cire 'ya'yan domin me? Kar ya ƙwari wuƙar blender. Don kar ya ƙwari wuƙar blender ne za mu yi masa haka. Yauwa. Kowane dabino sai mu ɓare dabinon mu, sai mu zuba shi a cikin blender mu. Yauwa. To ga shi nan duka mun zuba dabinon mu ne nan wanda muke da shi, mun cire 'ya'yansa. Yau shi kuma ɓaure sai mu kawo shi mu riƙa latsa shi kamar haka. Yauwa. Duk da dai zai iya yankuwa saboda ɗanye ne. Amma shi ma za mu iya bin shi ɗaya bayan ɗaya. Akwai mai tauri a cikinsu, duk da dai bai kai 'ya'yan dabino tauri ba. To a hankali a hankali shi ma za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya, sai mu masa haka gabaki ɗaya kuma sai mu zuba shi bayan mun riga mun gama latse shi kamar yadda kuke gani. Yauwa, abin da ya sa kuma ake latsa shi inda wani abu a cikinsa, to wataƙila sai mu iya fitarwa. Yauwa, kun san ana faɗin ana cewa in ana cin ɓaure ba a duba cikinsa. To wataƙila akwai wani abu a cikin da wani abu sai mu fitar da shi. Daga baya kuma sai mu kawo riɗinmu kamar yadda kuke gani sai mu zuba. Da aka zuba riɗi kuma sai mu kawo zaitun, ma'ana man zaitun ɗinmu mai haske mai walwali ga shi nan, sai mu zuba shi a ciki. Yauwa. Sai mu zuba zaitun ɗinmu. To idan muka kawo man zaitun ɗinmu muka zuba, sai kuma mu kawo zumar mu har wa yau mu zuba. Sannan kuma ɗauko wannan ruwa wanda yake na hulba da muka tace sai mu zuba a kai. To idan muka zuba za mu ɗan bar shi, misali za mu rufe kuma mu ɗan bar shi kamar tsawon minti 10 ko 5. Idan muka bar shi tsawon minti 10 ko 5 a jiki a haka kamar da kuke gani. Yauwa, za mu bar shi tsawon minti 10 ko 5 saboda me? Saboda dabinon ya jiƙe. Don ya yi mana daɗin markaɗuwa dandanan kuma ya markaɗu sosai. Yauwa. Kun gani? To za mu bar shi har tsawon minti 10 mu ƙyale shi. Yauwa. To daga nan gurin ne kuma sai mu zo sai mu markaɗa kayanmu mu niƙa shi kamar yadda ake gani. Yauwa. Za mu yi blending ɗin shi ga shi kamar yadda kuke gani muna yi. Masha Allah, masha Allah. To yanzu mun riga da mun yi blending ɗin shi kamar yadda kuka gani. Za mu buɗe ku ga ya ya ba mu result. Duk waɗannan abubuwan, waɗannan mukawwinat ɗin mun riga da mun niƙa su. Kun ga yadda ya bayar. Kun ga yadda ya bayar, za ku ji yana ta ƙanshi, yana ta ƙanshi. To yadda ake yin amfani da shi shine ana samun kwantena ko kuma a ajiye shi a haka a cikin fridge yadda dai ba zai lalace ba. Sai a riƙa ɗibar cokali ɗaya da safe kafin a ci komi, sai kuma cokali ɗaya da yamma. Bi'iznillahi ta'ala za a ga canji da yardar Allah. Allah ya sa mu dace. Ƙugu zai girma, sannan hips zai ƙara girma ya yi kyau bi'iznillahi ta'ala. Kun ga yadda yake, yadda za a iya mai. Shi ne nan gashi a cikin kwalabanmu muka riga muka ɗuɗɗura. Insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sannan dai ka amince da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwa. Kuma insha Allahu nan gaba za mu kawo muku yadda ake yin garinsa. Sannan kuma duk wanda suke buƙatar magungunanmu yanzu mun fara saki da yardar Allah, ga nambobinmu nan ko kuma in ce ga nambar wayarmu nan, za ka iya tuntuɓa kowane irin magani yanzu kake so a cikin irin magungunan da muke nunawa, da yardar Allah za a dace kuma za a samu. Muna godiya, muna godiya da ba mu lokacinku da kuka yi kuka kalla. Mun gode.
100%. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba duk wasu wanda ba su da lafiya lafiya. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah ya datar da mu. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Mun gode.